Abin da kaga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana bayinsa game da aikata shi, to akwai fa'ida cikin barin abin. Akwai illa cikin aikata duk abin da Allah ya hana. Kun ga da Allah ya haramta giya, ya kuma ce muminai su nisance ta, ƙazanta ce, datti ce, illa ce. Saboda aibin da ke da kwai, to bai tsaya a kan giya kurum ba. Misali, giya da abin da ya kama da ita, da irin abin da giya ke sawa, kamar kayan shaye-shaye masu sa maye, masu tafiyar da hankali, kamar ƙwayoyi waɗanda asalan ba a yi su don a sha a yi maye ba, sai don wata fa'ida da suke bayarwa na neman samun natsuwa ga wata rashin lafiya. Amman shaiɗan ya saƙa ma wasu ƙwaƙwale, saƙa masu wani tunani su mayar da waɗannan kayan su zama illa na shaye-shaye a wurinsu da lalata rayuwarsu. Za a sha su ta hanyar wuce gona da iri, sai ya zama waɗannan ƙwayoyi sun tafiyar da hankali, sun sanya ma mutum a yin abubuwa na ta'asa, na illa, na ƙetare iyaka. Kamar kayan hayaƙi waɗanda ake sha irin su wiwi da makamantan wannan, ka ga duk illa ne waɗannan kayayyakin waɗanda su suna rushe rayuwa ne, suna lalata ɗan adam. Amma a haka saboda rurutawar shaiɗan a ƙwaƙwalwa da zuciya, sai ka ga ana ƙoƙarin hana mutane daga aikata irin waɗannan ababen, har a riƙa faɗa da su ko da hukuma ko da mutanen unguwa in sun nuna masu su bari. Alhali shi abin da aka ce ɗin nan mutum ya bari, cutarwa ne a rayuwar shi, cutarwa ne a lafiyar shi, cutarwa ne a jikin gangar jikin shi, lalata rayuwarsa ne. Amma sai ka ga yana ƙoƙari lallai sai ya aikata, sai ya yi yaƙi da masu hana shi. Kaga illa ta shiga a ciki. Akwai abubuwan ma da za a sha su ko a shaƙe su, a shaƙa, waɗanda duk mai hankali, kai ka san inda kwai hankali, mutum ba zai amfani da najasa da abin da zai cutar da lahiya tai ba, wai ya shaƙa, wai don cewar zai ji wata daɗin rayuwa. Kaga illa ne wannan. To Allah ya hana mu daga shan kayan maye, ya hana mu da duk abin da zai cutar da rayuwarmu. Ƙwaya, hayaƙi, giya, duk waɗanda suke tafiyar da hankali, za ka ga sun sabbaba ma mutum har ya kai shi ga bayarwa ya zuwa kisan kai. Ya zo kwanan nan akwai wani yaro matashi wanda uwar da ta haife shi, wadda ta haife shi, ita yake zuwa ya ma wulakanci, ya zage ta, har ma ya ce zai kashe ta, zai zama shi ne sanadiyyar ya kashe ta. Kaga duk illar tana nan daga kayan maye. Saboda shan kayan maye ne ya kawo cewar bai jin maganar kowa, bai jin maganar ƙarshe, bai jin maganar mahaifiya tai. Daman kayan Allah, hani na Allah da hani na manzon Allah ya yi nesa da su. Saboda waɗannan kayan shaye-shayen sun hana mashi ya ga gaskiya, ya ji gaskiya, ya aiki da gaskiya ɗin. So saboda haka, kullum Allah yana hana mu mu bar kaza, mu yi kaza, mu bar kaza, mu yi kaza.